Kada ka sake kai kuka don baka da abin da wane ke da shi, domin da za ka yi haƙuri, za ka iya mallakan kwatankwacin wannan abu ko kuma ma fiye da shi. Babban dalili na na faɗin haka shine a nan, tunda kai ɗan adam ne, kana iya gani, kana iya ji, kuma kana da zuciya, ga ƙwaƙwalwa uwar lissafi. Me ya kamata ka fara yi? Bari mu ɗauki misalin girmamawa. Mutane da dama na buƙatan a girmama su, amma su ba su san su girmama. Ko menene dalili? Ba za ku taɓa samun wannan girman ba. Duba da mun baro abubuwa guda uku a baya. Mataki na farko shine daga lokacin da a ranka ka ji cewa kana buƙatar mutane su girmama ka, to dole kai ma sai ka girmama. Abin da ake nufi, kada ka wulaƙanta mutane, kada ka riƙa ganin mutane a banza ko makamancin haka. Abu na biyu kuma shine kada ka so kayan hannunsu. Ma'ana abin da ka gansu da su, yi musu fatan alkhairi ka wuce abinka ko kuma ka tafi neman naka. Abu na uku, ka martaba lokacinka, domin shi lokaci da kake gani kowane ɗan adam na da nasa adadin, kuma kowa da nasa yake aiki, sabida haka idan naka ya wuce an barka a baya. Matsawar ka kiyaye waɗannan abubuwa, ina mai tabbatar maka za ka samu girmamawa, sannan za ka zama mai godiyar Ubangiji. Sannan baya ga haka kuma matakin da baka taɓa tsammata ba za ka tsinci kanka akan wannan matakin. Ina fatan kowa zai aiki da wannan shawara, kuma na sharing domin 'yan uwa su gani su amfana.
Subscribe my YouTube